Assalamu alaikum warahmatullahi, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Labaruruka na ƙasashen mu nan da juyin mulki da aka so a yi a Burkina Faso, amma alhamdulillah ba a ci nasara ba. Sannan kuma mun gani shugaban ƙasar Ghana ya kirayi ƙasashen AES don su zo taron ECOWAS. To da farko dai abin da ya faru a Burkina Faso. Burkina Faso mun gani shine na cewa mun waye gari mun ga an so a yi juyin mulki da Captain Ibrahim Traore a tashi da shi. Wannan cikin kulla-kulla ne wanda ba za su taɓa tsayawa ba sai sun kada cikin shugabanni uku na IS dan a tsaye da wannan tafiya, dan an ga tabbacin da cewa IS ta warware tahiya take. To sai muka ga cewa har an kama wasu manyan sojawa a cikin sojawan Burkina Faso, har akwai tsohon ma shugaban kotun sojawa na soja na Burkina Faso da kuma wasu manyan komanda da har wasu wanda ba su ma cikin Burkina Faso suke haɗuwa suna kulla-kullan tafiya nan. Wannan duka cikin abubuwa ne da ake neman a zo a ɓata tsarin Burkina Faso da a kada Captain Ibrahim Traore, a sabke shi ko a kashe shi ko a hidda shi, sannan a kawo wani mutum wanda nan da nan zai samu ya haɗa zaɓe, a kawo a dawo demokarasiya. Kuma mun san duka mugun abin da demokarasiya take. Captain Ibrahim Traore tun da yake tafiya nan ya fara aiki, mun ga ya tabbatar da cewa shi arzikin ƙasar shi ƙasar shi ce. Mun gani ƙoƙarin da yake ya gyara noma, ya yi masana'o'i, ya kawo tsaro, ya yi adalci a cikin ƙasar shi. Amma duk da haka zan mu gani gashi nan akwai kullum wanda 'yan cikinmu ne da su ake haɗa baki don a zo a riƙa juya mana shugabannin ƙasa masu mutane, masu son aiki, masu son Afirka da alheri. Cikin wannan ƙulla-ƙullan, idan muka ɗan koma baya kawai zan mu gane wani abu da haɗarin abun da yake faruwa. General na ƙasar Amurka wanda ake kiran shi Michael Langley. Michael Langley shine kwamandan na AFRICOM. AFRICOM ita ce ofisi na ƙasar Amurka na harkan soji wanda yake kula a dukka wasu cooperation da wasu operation da suke yi a cikin ƙasashen Afirka. AFRICOM tana aiki a dukka ƙasashen Afirka banda Egypt, da Egypt ita kuma ana aiki da kwamkin su ne, command ne an ce kwamkin ƙasashen Asia. To wannan mutumin ya hito ya yi bayani a cikin majalisinsu na sojawa, tun da kullum in ana abu suna shawarwari, yake magana har yake tuhuma Captain Ibrahim Traore na cewa yana aiki da zinariyan shi, yana kira wa 'yan China suna zuba kuɗi kawai don su kare shi kawai, amma wai 'yan ƙasa ba su ganin wani amfani. A nan yanzu maganar da muke, ku masu kallo, akwai wanda bai gani ba ƙoƙarin da Captain Ibrahim Traore yake na ya gyara ƙasan shi? Akwai wanda bai gani ba a cikinmu na ƙoƙarin da Captain Ibrahim Traore yake don ya kawo adalci ƙasan shi? General kenan ya zo ya ce Captain Ibrahim Traore yana hiddo zinariya yana saida ma China wai don kawai shi kuɗin shi su ƙaru. Captain Ibrahim Traore, ga wanda bai sani ba, da ya hau mulki bai yarda a bashi kuɗin shugaban ƙasa ba, kuɗin matsayin shi na soji kawai ya ce aka bashi kuɗin captain. Captain Ibrahim Traore dukkan ministrorin shi babu wani mai ɗaukan wata babban salaire. Ba mu taɓa Captain Ibrahim Traore yana hawan motoci masu tsada da cewa yana iyawa ko kuma yana hita wasu ƙasashe don ya je ya huta. Mun san ƙoƙarin da Captain Ibrahim Traore yake. Wannan cikin ƙaryace-ƙaryace ne wanda kullum manyan sojawan ƙasashen Amurka suke zuwa su gaya masu 'yan siyasan su na cikin Amurka, ba tare su kuma 'yan siyasa dogon nazari ba, sai kaga sun kama sun kai ma wata ƙasa yaƙi. Mun ga abin da ya faru a Iraq, mun ga abin da ya faru a Syria, mun ga abin da yake faruwa a yaƙi daban-daban. Mun gani kuma ita wannan ofisin na AFRICOM suna cikin wanda akwai hannunsu na juya da shi kanshi Muammar Gaddafi na ƙasar Libya. Ba su san wani alheri ya zo. Sai muka gane cikin maganar na cewa yaƙi ne suke tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar China, tunda a bayanin shi kawai yana zancen cewa ne China ta shiga a Afirka, ta samu saurara, ana jitanta, suna yin abubuwa, suna kawo kuɗi, amma wai 'yan ƙasa ba su amfana. Ya ce su ƙasar Amurka ya kamata su yi aiki da duk yadda za su yi don ya zamanto su ne za su riƙa amfana da wannan abu. Yaƙi ne na kasuwanci, yaƙi ne na economy tsakanin China da Amurka, amma suna so su kawo shi a cikin ƙasashenmu na Afirka. Kenan yana da kyau mu 'yan Afirka nan mu gane na cewa wani abincin mutunci ne wai a ce majalisin sojawa ko kuma wani bin Congress wai su zamna suna zancen me yake amfana Afirka. Ina ruwansu da mu, ina ruwanmu da su? Kowa ya bunƙasa arzikin shi mana. To ya kamata mu farka. Sai muka zo da babban kira wanda ya hito bayani, muka gani aka ce shugaban ƙasar Ghana ya kirayi shugabannin ƙasashen AES guda uku namu su zo taro da za a yi banda gobe a ƙasar Accra na yawo. 'Yan uwa, mu gane.
Shugaban ƙasar Ghana bai kirayi ba ƙasashen AES su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS. Shugaban ƙasar Ghana, bayanin da ya hito aka ce wai ya ce su zo su halarta taron. Taro ne mai mahimmanci ga ECOWAS, taro ne na bikin cikon shekara 50, wanda har za su hiddo abubuwa da dama wanda su nuna da cewa ECOWAS ƙungiya ce mai haɗa kawunan mutane. Shugaban ƙasar Ghana, bayanin kiran da ya yi kawai ya kira su ne don su zo don a nuna da cewa duk da cewa akwai ECOWAS, akwai AES, muna iya tafiya tare. Kuma dai duk da hakan, su shugabannin ƙasashen AES babu wani bayani da ya hito da suka tabbatar da cewa an ma gayyace su ko kuma suka tabbatar da cewa za su tafi. Zan mu gani ban da gobe menene zai faru. Sai Baba Tinubu da ya je kwana kusan 20 har yanzu yana ƙasar Faransa, zai sabka Nigeria sannan ya tafi Ghana, ko kuma kawai daga Faransa zai sabka Ghana, kuma daga Ghana ya koma washe Faransa. Kenan ya bar Nigeria wasu daban su yi mulkinta, ko kuma wane ne yake mulkin Najeriya, ko ma dai menene. Allah ya taimaka. Muna yi ma dukka dukka ƙasashenmu nan na Afirka fatan alheri da fatan tsaro zai zo. Mu ci gaba da addu'a, mu tashi mu wayar da kanmu na cewa mu ne zan mu kare ƙasashenmu nan, mu goya ma shugabanninmu baya, mu yi aiki mu kanmu bakin ƙoƙarinmu, mu kare kanmu zama mu ne wata ƙofa da za a shigo a ɓata mana ƙasashe, don Afirka ta warware ta ci gaba. Allah ya sa mu dace.